In ka zo maganan a ce akwai misali a fuskan akwai fari, akwai kallon soyayya, akwai kallon ƙauna, kallon yarda, kallon aminci, kallon kai kaɗai ne a raina, kallon na yarda da kai, kallon matso masoyi. Duk wannan kallon fa ga harara, ga harara, ga fari, ga kallon raini, kallon wulaƙanci, kallon baka isa ba, kallon yaro kai ba tsarana ba ne, kallon cusa hannunka masoyi. Duk wa'innan kallace-kallace ne wanda ya ake yi mata da yawa ba su sani ba. Akwai kyautan da mijinki zai baki, wani irin murmushi ya kamata ya baki turmin atamfa na sallah da leshi da wasu 'yan kuɗi 20,000 ya ce ki ƙara ki siyayyan. Wani irin murmushi kamata yake mai murmushin da zai yanke jiki ya faɗi, saboda idan kiɗin nan akwai hanya ce ta sulhu mabambanta, amma da yawa mazurai mata ke mazajen su a yau. Mazurai. Na shida, macen ta zamanto mai godiya ga mijinta. Duk abin da mijinta ya mata na alkhairi ta gode mishi. Na bakwai, ta sami lokacin da za ta riƙa magana da shi akan abin da take so ta isar da shi na sako a gare shi. Wallahi wata sai ta bari ta dafo taliya yayi haka, ya zo ya zauna har da irin saisaita rigan nan. Wani kin san zai ci abinci sai ya tuba riga daga shi sai singileti, wani kuma sassautawa zai yi yana haka ta cin na ma mance in ga maka, ko ta ce baka ji ba, tana tsaye ta haka baka ji ba, ya ce mene kuma na mance in gaya maka, da ka ci wannan ka ci taliyan karke. Da Allah taliyan za ta samu shiga. Kuma gashi albashi wata biyu kenan ba su yi ba, tuntuni bata gaya mai ba. Ya kamata ki lallashe shi ne ya ci abincin, in ya gama sai ki gaya mai. An gane ko? Na bakwai, a na takwas, ta kasance mai cike da kyawawan ɗabi'u, wato ɗabi'a mai kyawu. Na tara, kar ta sake ta fita gidanta tana mai shafe-shafe ko mai fesa turare. Annabi ya ce duk wanda ta fesa turare ta bar gida mazinaciya ce. Na goma, kar ta ɗaga muryanta akan muryar mijinta idan wani abu ya haɗa na halin yau da gobe. Duk matan da take bari mijinta yana sanin fushinta ba za ta je ko ina ba. Na 11, ta zamanto mai haƙuri da talaucin mijinta. Wata fai saboda talaucin mijinta duk abin da za ta yi ta sai mai magi na ₦40 sai ta rubuta rana kaza ga watan kaza na maka cikon ₦40 na magi. Magin sai a rubuta a ce Dangote ko Maggi Star, ta kuma ije bawon ta ije ta saka a leda ta rubuta kwanan wata. Duk ran da ta je ya samu kuɗi sai a riƙa mai lissafi. Wannan ba daidai ba ne. Na 12, wajibi mata ta zamanto mai kwaɗaitar da zaburar da mijinta wajen sada zumuncinsa ga iyayensa da abokansa da ƴan uwansa na jini. Wannan yana ɗaya daga ciki. Na 13, ta so alkhairi kuma ta bi duk hanyar da za ta yi wajen janyo alkhairi a gidan mijinta. In suna da yara, in ta iya ɗinki ta koya musu ɗinki, ta iya saƙa ta koya musu saƙa, duk wani sana'an da ta iya ta koya musu su riƙa yi a gidan. Ai kun gani kun ja, da kun ce alhamdulillahi, zama suna jiran ne, suna jiran su ɗauke makomansu. Ko ba haka ba ne? A to in ba mugunta ba, ni ban taɓa ganin azumin da muka yi sallah, muka yi azumi lafiya lau ba. Ko ba a mana wulaƙanci sai da azumi. Allah ya isa. Duk wani mai aiki a NEPA ce ni na ce Allah ya isa. Allah ya sawaƙe, Allah ya shirya su. In ba ma shirya ba ne, Allah ya tafiyar da NEPA ya kawo mana daga gare shi, ya sa a rushe kamfanin NEPAn gaba ɗaya a Najeriya, a yi mana haɗin sola daga Allah. Amma wannan masifa har ina, mutum ka sha ruwa ka sha ruwan zafi. Sannan na 13, a na 14, Ta siffanti da gaskiya kuma ta nisanci ƙarya. Na 15, ta tarbiyantar da 'ya'yanta akan san Allah da manzansa. Na 16, ta nisanci hushi da jayayya da taurin kai a wajen miji. Don akwai wata mata za ka ga cewa in wani rigima ya haɗa su da miji, wai ita ce kuma ake ba haƙuri. Ke da zaki ba mijinki shine aljannan ki fa, shine wutanki. Amma wai kuma ke ce kuma ake ba haƙuri, kina wallahi ni ba zan yarda ba. Kuma idan aka yi maganan sai ka ga ma ita ce ke da laifi. Wani lokaci mata wallahi ku sai a hankali, Allah ya muku albarka. Na 17, kar ki riƙa ma mijinki izgilanci. Izgilanci. In aka ce izgilanci a nan shine wani lokaci miji ya fita ko neman aure yake yi ko wani abu makamanci haka, yana dawowa ki kulle ƙofa. Kafin ya dawo ki kulle ƙofa ki kwanta, 8:30 kin kulle ƙofa. Ya zo ya ta bugawa ta wundo ana dan Allah ki buɗe, ka koma inda ka fito. Izgilanci ne wannan, cin fuska ne. Ɗakin fa ba babanki ya zo da shi ya zo ijiye a wurin ba. An gane? Na 18, ki zamanto mai ƙanƙan da kai. A yau ɗaukan hoto kuma sai wanda muka gani. An gane ko? A saurara. Ki zamanto mai ƙanƙan da kai, kar ki zama mai girman kai. Girman kai shine mene? Ba za ta ga min girman kai. Eh? A'a. Girman kai. Me ma'anan girman kai? Girman kai shine ƙin karɓan gaskiya da ɗaga mutane kai, jiji da kai, nuna kai wani abu ne. A ce ma Allah ya ce, ka ce can can kawai gare su, ni ba zan yi aiki da shi ba. Na'am. Na 19, ki gintsa idanki lokacin da kika fita daga gida. Na 20, ki zamanto mai gudun duniya. In aka ce gudun duniya ba wai ki ta zage aluda da gudu ba. Shine idan aka ce yau a gidanku ba a samu abin da za a dafa ba na abinci da sauran ƙanzon tuwo wanda ake ta tattarawa, aka ɗibo, aka gyara, aka dafa. To girman kai abin nan shine ki ce a rashin gudu, tawazu shine ki ci abin da yake a hannunku. Amma rashin tawazu shine ki ce kin fi ƙarfin ki ci wannan, a karɓo miki bashin indomi. To ki zamanto mai tawazu akan duk abin da Allah madaukakin sarki ya baki shi, zuhudu, gudun duniya. Zamanto cewa ki tuna cewa gidan annabi ma akan yi wata 3 ba a ɗaura tukunya ba. Na 21, ki zamanto mai dogaro ga Allah a fili da ɓoye. Dogaro ga Allah, domin annabi ya ce da za ku dogara ga Allah iyakan dogaro da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Na 22, ki zamanto mai kiyaye duk abin da Allah ya farlanta miki na ibada. Na 23, ki riƙa canza, ki canza sunan mijinki. Kar ki riƙa sunan mijinki Lado, yana zuwa oyoyo Lado ko Garba, oyoyo Garbati ko Aliyu, oyoyo Ali. Duk ba da tsiya kika faɗa ba, amma dai abin ba daɗi. Domin a suratu Yusuf lokacin da abin nan matan sarki ta bi Annabi Yusuf da gudu, ya je buɗe ƙofa, ana buɗe ƙofa sai aka ga Annabi Yusuf an yaga mai riga ta baya. Allah ya ce wasabaq albaba.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Mahallin shahid shine sayyid. Dole ki samu wani suna da zaki riƙa ga mijinki, malam, Alhaji, ranka ya daɗe, sabbe ni, Alhaji na, masoyi na, abin yarda na, ruwan sha na, idanuwa na, rayuwa ta nimma kwallato na, duk dai abin da dai ai jaye jaye ne, ki jawo kawai ki zabga mar, amma mai ma'ana, ranka ya daɗe na, mai martaba na, duk wannan duk abu ne wanda miji ya wuce nan wallahi.
Saboda ma a haɗa sunanki da sunan mijin shi kanshi daraja ne. A ce matan aure, ki duba ko masara ce aka ce mai aure, ya kuke gani? Mangwara mai aure. Kun ga mangwara mai aure fa za ku gan shi manya-manya akan tebur ake ijewa, shi ko mare auren a baro ake zuba. In ka je ka ce a baka mangwara mai aure sai a ce 300, wannan ko sai a ce 350. Yanzu wanne fi? To kun gani ashe kuma ɗin da aka ce ke matan aure ce, you have to respect yourself. Yana da mahimmanci sosai. Na 24, ta san haƙƙin da yake kan haƙƙin miji a kanta mai girma ne. Yana daga cikin haƙƙin miji wallahi, ko kwantawa kuka yi bacci, in kina so ki juya, in dai idan shi biyu ne, sai kin tambaye shi. Ki ce sa ko director ko chairman ko my heart. Allah sai kin tambaye shi kin ga mai shi in dan juya, sai ya ce jujjuya jujjuya jujjuya. Aisha Allah daidaita ta ce inda mace ta san haƙƙin miji a kanta, wallahi da ta ciro nonanta ta yanyanka ta gididdiba ta dafa ta soya ta mai ganda da shi ya cinye. Ta ce ma addat shukurihi, bata biya shi haƙƙinsa ba. Mijin fa. Wato a da ke kina nufin headmaster ake magana koko abin nan ana maganan principal ne, ana maganan miji ne. Shi fa miji fa shine sarkinki, shine gwamnanki, shine shugaban ƙasanki. Kuma wallahi in mijinki ya ce ya yarda da ke, wallahi Allah ya yarda da ke. In mijinki ya ce gaskiya Allah ya isa tsakanina da ke, ko a ran shi ya faɗa ko a fili ya faɗa, wallahi Allah ba shi baki. Da yawa mata suna zama ne ka rasa ina ne yake, ina ne, ko ba musu gashin cibi ba ne, oho, ka rasa ina matsalan yake. An gane ko? Haƙoƙin miji akan mata suna da yawa. Ya kai ga a musulunci malaman fiqh sun kawo hadisi, malaman usul suka ce wallahi in kina da 50,000 baki saki kashe naira 10,000 ba sai da izinin mijinki. Sai kin gaya mishi mai kuɗinki ne, kai ka ci wahalan kika samu ba shi ya baki ba, amma wallahi sai kin gaya mishi, dan Allah in ka amince ina son kashe 10,000, ce ki je ki rubuto me zaki da su zan duba. Dan Allah haka kuke yi? Ai sai dai a zuwa ce wannan takalmin 20,000 kenan, wannan kuma leshin 21,000, wannan zoben 4,000. Ya ce ya kai kika ya ce kuɗinka ne, gumina ne, ku ƴan yara gumina nake ci. Wa tana waƙan shata, ashe ta iya. Allah ya sawaƙe. Na'am, na 25, kada ta mai wato ta zamanto tana i'tirafin laifinta ta hanyar da ya dace. Idan kin yi laifi, kin yi kuskure, miji ya zo ya ce an yi kaza, sai ki ce ina roƙon afuwanka ya mai martaba, wallahi ni na aikata akan kuskure, dan Allah ka yafe min. Ko shaiɗan ne sai jikin shi ya sanyi. Amma a to waye baya kuskure, kullun ne nake yi. Wata mata ce an yi din. To idan aka ce ga kuskuren ki, ki aminta. Na 26, ki zamanto mai ambatan Allah, harshen ki zamanto zakiran min raqaban min zikrillah. Na 27, kar ki hana mijinki kanki idan ya neme ki. Ko da kina typhoid ne, ko kina ulcer, ko kina da hawan jini. Kusanta ma ai maganin hawan jini ne, da yawa duk ba ku sani ba ne. Sai dai abin da aka zuba muku a cikin zuciyanku na ƙiyayya da kusantar mazajenku gare ku. Shi yasa wata take, wasu iyayen suke zuwa Dan munafunci su je ma miji da gado biyu, gadaje biyu. Dan me za ki je da gada? Har matashi ɗaya kamata ku je musu da shi, gado ɗaya matashi ɗaya, su riƙa haɗa kansu suna. Amma sai a zo da wani matashi biyu, ma'ana su riƙa raba jaha kenan. To ai ku iyaye ku kuke ja. Kun gane ko? To haka wasu matan suke yi. To duk wanda ta hana mijinta kanta lokacin da ya neme ta, Allah kan zubo wasu mala'iku 70 wanda ba su taɓa zuwa duniya ba, su ce wance ‘'yar wane, jikan wane, Allah ya tsine mata albarka. Aikinsu kenan har sai gari ya waye. Kuma wannan ana ɗiban irin wannan shawarwarin ne a gidan biki, ko in ka haɗu da wasu mata wanda ba su da tarbiyyar musulunci. Na 27 shine ba ta ɗaura ma mijinta abin da ta san ba shi da shi. Wata fa ta ba shi mijinta bil hijabai 3, takalma 2, ɗinki a shagon Albashir za a yi min, Albashir Fashion, kuma kowane ɗinkin shi 16,000 ne. Kuma ta san albashin shi ma bai kai rabin abubuwan da ta ambata ba. Sannan za a yi mawane, za a yi mawane, za a yi mawane. To ba daidai ba ne. Na 29, kar ki riƙa ruɗar da kanki da kyawanki. Ki riƙa ruɗuwa da kanki. Ce ni ko yanzu ka sake ni, me na rasa, kalle ni fa. Rannan ma da na fita haka kaji 'yan mashin garam sun buga saboda kallo na. Wai tana yi ne don ya